Daga taskar gidan maganin gargajiya, barkanmu da kasancewa tare a daidai wannan lokaci da muke shirin gabatar muku da muhimmin bayani akan magungunan gargajiya da kuma yadda ake sarrafa su cikin sauƙi. Yau cikin ikon Allah ina ɗauke da wani muhimmin bayani ne da ya shafi maganin ƙanƙancewar gaba na maza. Wannan matsala tana ciwa maza tuwo a ƙwarya matuƙa da gaske. Akwai wanda zaka samu a haka Allah ya halicce shi, wani kuma daga baya matsalar ta same shi. Amma kafin mu ci gaba da wannan bayani, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku yi like na channel ɗinmu na bidiyon mu, sannan ku yi share domin sauran 'yan uwanku su amfana. Muna godiya. To, masha Allah. Ita dai matsalar ƙanƙancewar gaba ta kasu kashi-kashi. Akwai dalilai da dama kuma da suke haddasa irin wannan matsalar. Amma mafi shahara daga cikin dalilan da muka sani wanda su ne suke kawo wannan matsalar, akwai dalilai kala uku. Daga ciki na farko dai akwai matsalar istimna'i, wato ta yanda mutum zai riƙa biya wa kansa buƙata da kansa da hannunsa. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke haddasa wa maza ƙanƙancewar gaba, domin ko ba komai shi hannun mutum yana ɗauke da wani sinadari wanda idan yana fita yana taɓa jijiyar gaban mutum, to dole za ta samu rauni, ta samu matsala sosai. Idan ka kula ma ko da abinci ne in aka baka ka sa hannu ka ci, to za ka ga kafin ya kwana sai ya yi tsami. Haka kuma idan kana cin abinci da hannu sai ya fi narkewa sabida wannan sinadarin da yake hannunka. Don haka wannan ma yana daga cikin abin da ke haddasa ƙanƙancewar gaba matuƙa. Sai matsala ta biyu shine wanda yake faruwa daga matsalar sanyi. Shi dai matsalar sanyi matsala ce wacce take faruwa ga mutane da yawa, wato sanyin mara. Don haka tana daga cikin abubuwan da suke haddasa ƙanƙancewar gaba idan matsalar ta yi yawa a jikin mutum. Sannan sai matsala ta uku. Matsala ta uku ba za mu iya kiranta matsala ba, domin kuwa mafi yawa akwai waɗanda su a haka Allah ya halicce su, ba su da girman wato alƙalaminsu, wanda suka kasance a haka ya zama abinsu, matsalarsu ba matsala ba ce ba, kawai halittarsu ce a haka. Don haka ku biyo ni a hankali, insha Allahu zan yi bayanin ta hanyar da za a iya magance waɗannan matsaloli kuma a samu sauƙi da yardar Allah. To, wanda duk ya kasance matsalar ƙanƙancewar gaba ta same shi, kuma matsalar tana da alaƙa da sanyin mara ko kuma basir, hanyar da zai bi ya magance matsalar shine zai samu wasu abubuwa guda bakwai ya amfani da su. Na farko shine hankufa. Hankufa ana samun saiwarta ko ganyenta, sai kuma sassaƙen ɓaure, sai kuma wani itace da ake cewa dayi, sannan kuma sai a nemi saiwar gauɗe, sai kuma wato dumashi, wani itace ne da ake sayarwa a wajen masu sayar da itatuwan turaren wuta, ana ce masa gabgab. Sai kuma a samu wata ciyawa da ake kira dauɗar maguzawa. Ita dai dauɗar maguzawa ciyawa ce kuma sunanta kenan, amma ana ce mata faskaratoyi. Sannan sai kuma a samu wani ciyawan da ake cewa surandu. Waɗannan abubuwa su ne za a haɗa a waje ɗaya, sai a Dafa. Za a dafa su dahu sosai, sannan sai a tace ruwan a riƙa sha sau uku a rana, kofi ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. In Allah ya so ya yarda, in kai sati 3 kana yin wannan, za a rabu da matsalar ƙanƙancewar gaba. In kuma matsalar tana da alaƙa, in kuma matsalar ba daga baya ta samu mutum ba, a haka aka haife shi, bayan ka dafa wannan magani ka tace ruwan, sai ka nemo kayan yaji tare da zakarin ɗan akuya da na sa, sai ka haɗa ka dafa kai romo, ka riƙa yi kana cinyewa kullum, insha Allahu za a samu waraka.